Assalamu alaikum. Yau ma kamar ko da yaushe za mu amsa wannan tambayan da aka bamu, inda aka ce mu nemo time na diffusion na 500 cm cube of oxygen. A tambayan an bamu volume na hydrogen inda aka ce 300 cm cube da kuma time ɗin da ya yi diffusion 50 seconds. To sai aka ce mu nemo na oxygen shi kuma a 500 cm cube volume ɗinsa. Gashi nan hydrogen an bamu 1, oxygen an bamu 16. To kamar yadda muka sani, akwai formulan da muke da ita Graham's law ɗinmu. Muna da rate of diffusion wannan da dai yake da wato rate of R1 a raba da R2 da dai yake da square root na M2 da M1. Wannan rate of diffusion na gashi nan 1, rate of diffusion 2, nan kuma relative molecular mass 2, relative molecular mass 1, nan kuma mai square root. To idan muka duba mene wannan, kun ga kamar daidai yake da mu ce instead maimakon 1 da 2 da wane, kun ga za mu ce hydrogen da kuma mene oxygen kenan. Kun ga kenan za mu ce muna da rate of diffusion na hydrogen da kuma rate of diffusion na oxygen da dai yake da square root na relative atomic mass na oxygen kuma relative atomic mass na hydrogen. To yanzu me muke so mu nemo? A sawwaƙe muna son mu nemo me rate of diffusion. Farko za mu nemo rate of diffusion na me na oxygen. Idan muka nemo, sai kuma mu zo mu nemo time ɗin, tunda dama time muke nema. Akwai ai formulan da muke cewa rate of diffusion da dai yake da volume ɗin a raba da time taken. Kun ga daga nan sai mu sa volume, sai kuma nemo time ɗin. To yanzu kun ga kenan za mu yi kamar haka, formula zai zama kenan za mu ce rate na diffusion na hydrogen, kun ga daidai yake da volume ɗin. Mene volume ɗin na hydrogen? Kun ga 300 cm cube a raba da mene time ɗin, kun ga 50 second. Sai mu ga ya yake. Kun ga sai mu buga, za mu ce 300 a raba da 300 a raba da 50. Kun ga ya ba mu 6. Kun ga muna da 6 cm cube per second. Wannan shine rate of diffusion na hydrogen. To shi kuma na me? Kun ga na oxygen, tunda akwai formula, kun ga za mu nema na oxygen, kun ga shi ma zai zama volume ɗin me kenan? Volume ɗin kun ga 500 cm cube a raba da time. To kun ga yanzu ba mu san time ɗin ba, shi za mu nemo. To kun ga kenan time ɗin zai zama daidai yake da kenan 500 cm cube a raba da rate of diffusion na oxygen ɗin. Kun ga yanzu idan za mu yi dubara, za mu tsaya a nan, sai mu nemo rate of diffusion na oxygen. Idan muka nemo daga wannan formulan ta nan, sai mu zo kuma mu substituting a nan, sai mu nemo time ɗin. To kun ga yanzu za mu koma kenan nan. Kun ga yanzu za mu zo mu ce kenan rate of diffusion na hydrogen mun riga mun sani daidai yake da 6 a raba da na oxygen, shi za mu nemo, equals to square root relative atomic mass na oxygen. Kun ga oxygen, kun ga 2 times 16, kun ga 32. Hydrogen 2 times 1, kun ga muna da 2. To kun ga kenan yanzu wannan muna da 6 a ba da wannan da yake da 32 divided by 2, kun ga muna da 16. Square root of 16, kun ga muna da 4 kenan. To kun ga kenan a nan za mu ce Rate of diffusion na oxygen daidai yake da 6 a raba da 4. Kun ga sai mu buga mu ga nawa zai bamu. Kun ga nan za mu zo mu ce 6 a raba da 4. Kun ga ya bamu 1.5. Kun ga kenan rate of diffusion na oxygen muna da 1.5 cm cube per second. To amma kuma muka tuna me muke nema? Time. Kun ga kenan yanzu za mu zo mu ce time ɗinmu daga nan da muka zagaye wannan wurin da muka ce 500 cm cube a raba da rate of diffusion na oxygen. Kun ga mu zo mu sa shi a nan. Kun ga za mu ce kenan 500 cm cube a raba da rate of diffusion na oxygen ɗin. Kun ga 1.5 ɗin da muka nemo cm cube per second. Kun ga daidai yake da sai mu ce 500 a raba da 1.5. Kun ga nan sai mu zo mu buga 500 a raba da 1.5. Kun ga ya bamu 333.3 seconds. Kun ga 333.3 seconds. To kun ga yanzu time ɗin da yake da 333.3 seconds. Ku ci gaba da biyo mu domin samun wasu darussa da zarar mun amsa. Mun gode.